A cikin shekara 5 an sace tiriliyan 4.3.
Na gangan man.
Na dala adadinsu.
Kuɗin man.
Kuɗin man. Ya kasance to maimakon a ce in gwamnati ta zo da gaske take, za ta yi abin da Allah ya kururuwar mai mulki ya yi shine adalci, to a zo a bibi da irin waɗannan ɓarnar da aka yi. Duk ƙasar da ka sani, duk abin da take siyo a wata ƙasa da kuɗin arzikin ƙasar take biya, kamar inda duk ake shigo da kayan nan, to da kuɗin mai ake biya. To don me ba za mu biya da man ba sai an sai da man mu koma ɗauki kuɗin mu ba su? To maimakon a riƙa zuwa ana cutar da mu, a ce an rusa darajar naira ta zama abin kamar katsar kashi a gurin ɓarayin gwamnati. To ai kaga gara a ce kai tsaye ana sayar da shi adadin kuɗin abin da muke buƙata.
To, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, ga batun waɗannan maƙudan kuɗaɗe kusan naira biliyan 30 da aka ware na wasu gyare-gyare na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja da kuma gidan shugaban ƙasa da ke Lagos cunkus ɗakin tsamma, da ma na wasu siyan motoci da har da jirgi na yawon shaƙatawa da 'yan gyare-gyare dai a fadar shugaban ƙasa, kusan biliyan 30 aka ware. Ya ka kalli wannan batu?
To ai abubuwa ne wanda yake duk abun da yake ya shafi kowa da kowa. Idan dai an yi da duk ɗan Najeriya yana da haƙƙi a cikin duk arzikin da Allah yi a Najeriya. Kamar yadda na sha faɗa cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala duk ƙasar da ya halitta, komai girmanta, komai yawan mutanen cikinta, duk ta kai da bushewa, ya tana duk abin da kowa da kowa yake buƙata a cikinta, rayuwar kyakkyawar rayuwa.
Haka.
Sai dai in an samu rashin iya mulki ko zalunci. To ka dubi yanayin da 'yan Najeriya suke ciki, masu rai ma kenan da 'yan gwargwadon masu 'yan lafiya. Banda wani ake bi ana kashewa gida da daji, da irin masu sana'o'in da ake hana su yin abin da ke akwai na neman halalinsu, da irin tsadar rayuwa ta mamma da muke da shi sai mun siya, kuma siyar ma na fitar hankali, akan farashi na fitar hankali. Kuma sannan duk kuɗin da kake cewa ana kashe, wannan magana ce fa wai za a ciyo bashi. Maimakon ga satar kuɗin da aka yi kwanan nan, ake cewa fa kwamitin da aka naɗa na bincike a ga adadin man da aka sace a cikin shekara 5, an sace biliyan tiriliyan 4.3, biliyan 4, tiriliyan 4.3.
Na gangan man.
Na dala adadinsu.
Kuɗin man.
Kuɗin man. Ya kasance to maimakon a ce in gwamnati ta zo da gaske take, za ta yi abin da Allah ya kururuwar mai mulki ya yi shine adalci, to a zo a bibi da irin waɗannan ɓarnar da aka yi. In zai yiwu a fara ta tun daga lokacin da aka yi mulkin Buhari, ko aƙalla lokacin da aka yi wa Buhari juyin mulki, a bibi duk abin da ya faru, har da JMB, John Matthew Bank, ɗan Indiya da ike a Ingila, ita fi da biliyoyi na pounds tun a lokacin Shagari. A lokacin Buhari aka so magana, kuma daga zuwan Babangida ta mutu, da irin abubuwan da ya biyo baya, kuma kowa ya san har yanzu har da Buharin ma da Babangidan da duk wani ya biyo baya, kowa yana cikin kuɗi na biliyan tiriliyan na dala. Amma talakawan kuma gashi a tsiyace, a talauce, a mace, a kashe, a tsiya, a kowane irin yanayi na rayuwa, na rauni, na lalacewa, na tijara. Ya kasance maimakon in za a ce dan Allah za a yi, dan al'umma bayan Allah za a yi, 'yan asalin ƙasa masu haƙƙi daidai da kowa, a fara ƙoƙarin yadda za a ƙwato duk irin waɗannan abubuwan da ke hannun kowa. Shi kansa ya fara ta kansa, shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kwatankwacin yadda General Murtala Muhammad Dudu, shi ba wani abu ita bai na zargi ba, yaƙi kawai ya samu ɗan abin da ya samu a yaƙin nan, sai irin ɗan abin da ke akwai na haƙƙinsa na aikin soja, har ya zama shugaban ƙasa. Ice duk abin da in mallaka a rayuwarsa ya bawa gwamnati, in banda gida ɗaya da zai zauna in ya gama mulki. Kuma kowa ya san kafin shi da aka yi Tafawa Ɓalewa suka shekara kusan 7 suka yi mulki, ba wani in mallaki gida fiye da biyu ko fan 200. Saboda haka.
Ba wanda za a ce wani shugaba da ita yin mulki, ko na farar hula ko na soja, a zo a ce yana da biliyan. A gidan uwarwa ya samu? Wasu irin sana'a yake yi? Saboda haka ya kamata ko shi kawo ko a kwato, a zo a ga cewa mutane su zo su yi waɗannan abubuwa da nake ta faɗa, cewa a zo a bi diddigin irin duk rayuka da suka salwanta na irin wani abubuwa, tun daga Boko Haram, kidnapping, fyaɗe da shauran kashe-kashe da aka yi, duk irin abubuwa da aka yi na 'yan bindiga daji, duk irin sana'o'in da aka hana, da duk irin abubuwa da aka yi na hana tattalin arziki, a zo a gaya za a yi. Idan aka zo wannan, tun da man Najeriya man na ƙasa ne Najeriya, in an haƙo shi na 'yan Najeriya na gaba suna da haƙƙi. Kamar inda da haraji ake biya aka haƙo man da shi, kuma ake wa kowa da kowa bai ɗaya, da wani biya haraji da wanda bai biya ba, da wanda ya isa biya da wanda bai isa ba. Ake musu komai da komai na ilimi da kiwon lafiya da kowane irin abu da jin daɗin rayuwa daidai gwargwado, kamar yadda muke gani ana yi a duniyar musulmi da ma duniyar da ba ta musulmi ba. To sai ki zamana a zo a ce to adadin man da ake haƙowa a ware na abin da ake buƙata a Najeriya. A ce muna son ɗirkakken matatan mai, a kawo mana ita Najeriya, mu biya da gurɓataccen mai, ba sai mun biyo kan wata kuɗin ta ƙasa ko dala ba. Mu ce gashi za mu ba da adadin gurɓataccen mai a ba mu wannan matata, za mu ba da gurɓataccen mai a zo a gina mana matatar a cikin ɗan lokacin da yake mafi ƙaranci wanda za a iya. A zo in an tashi sai da man nan ga 'yan Najeriya, 'yan asalin Najeriya, sai a ƙididdigar nawa ne kuɗin haƙo shi ya kama lebo ɗin, nawa ne abin da ya kama, kuma matatar man nan a yi alƙari al'akari da nawa ne adadin kuɗin da ya kama wajen tace shi. To abin da ya kama daidai wa daida haka za a caji duk 'yan Najeriya kuɗin da aka kashe wannan. Shi ma wannan kuɗin fa nasa ne aka juya shi, amma dai aƙalla ya sake ba da wani abu tamkar wani haraji don a bashi mai, tunda ba kowane ke amfani da mai ba. Wanda duk zai amfani da mai to ya ba da wannan kuɗin, kuma kuɗin shi za a kowa da kowa, da mai amfani da mai da wanda baya amfani da mai. Wanda shi ne za a rinka siya mana da kananzir da fetur da diesel da gas da man jirgin sama a kan farashin da aka haƙo shi aka tace shi. Sannan duk wasu wato by-product ake kira by-products, me ake kira dangogin man da kasance duk gaba ɗaya kaga suna Najeriya, da su ake yin takin zamani, ake yin tabarma, ake yin duk wasu chemical, ake yin man shafawa, ake yin duk sabulai, ake yin duk wasu abubuwa wanda ke sun kai ɗaruruwa ko dubannai, wanda duk shi ma arzikin ƙasa ne ya kasance muna shi a Najeriya, ko muna juya su ta irin yadda muke so su zama sun zama. Mu wadata ƙasar mu. Idan mun wadata, in kin yi rana mu riƙa fitar shi wasu ƙasashe, ana samun kuɗin musaya, shi ma ya zama wata riba ƙafa. Duk ƙasar da ka sani, duk abin da take siyo a wata ƙasa da kuɗin arzikin ƙasar take biya, kamar inda duk ake shigo da kayan nan, to da kuɗin mai ake biya. To dan me ba za mu biya da man ba sai an sai da man mu ko mu ɗauki kuɗin mu ba su? To maimakon a riƙa zuwa ana cutar da mu, a ce an rusa darajar naira ta zama abin kamar katsar kashi a gurin ɓarayin gwamnati. To ai kaga gara a ce kai tsaye ana sayar da shi adadin kuɗin abin da muke buƙata. Mu samu waɗansu ƙasashe kamar guda biyar ko bakwai zuwa 10 kaɗan, wani su za su riƙa kawo mana abin da suke da shi ko abin da suke da damar su kawo mana na daga abubuwan da muke buƙata. Wanda za mu gina masana'antu, mu gina duk irin abin da muke buƙata, mu farfaɗo da masana'antar mu ta ƙera makamai wacce muka fara da Brazil da India, wanda shi yau suna ƙera jirgin sama, jirgin ƙasa, jirgin ruwa da jirgin ƙarƙashin ruwa da motoci da babura. To ma mu zo mu riƙa yin irin wannan duk da injinan za a kawo mana, kuma duk sana'o'in mu na hannu, rini, jima, ƙira, saƙa, sassaƙa, noma, kiwo, a kawo duk injin da muke buƙata mu yi su a zamanance, mu riƙa biya da kuɗin gurɓataccen mai. Ya kasance in muka yi wannan, duk kuɗin wata ƙasa ubansa ya ci ubansa ije ya zaman sa, ba ruwanmu da su, ga babban kuɗi da Allah ya bamu.
Haka muna da dam, muna da gwal, muna da kuza, muna da duk abin da ka sani. Duk duniya ba wata ƙasa da ta gaya mana arzikin da Allah ya yi mata wanda bai mana ba. Ga ƙasar noma, ga dabbobi na kiwo, ga tsuntsaye, ga abubuwa iri daban-daban waɗanda ɗan adam yake buƙata, ga mutane masu basira. Illa kawai kamar da sha faɗa, abu huɗu ba su da amfani a Najeriya: arzikin ƙasa, mutanen kirki, ilimi da na addini da na zamanin bokon da ake faɗa, da hankali. To yanzu wajibi ne mu ga duk ra'ayi mun tono waɗanda suke da irin waɗannan abubuwa, da yadda za a sarrafa arzikin ƙasar nan, da yadda za mu samu mutanen kirkin nan, da yadda za mu sami masu ilimin addini nan da na wannan zamanin da ake fama da shi, da kuma hankali, cikakken hankali, kamar yadda wato Farida Waziri ta ce duk wanda za a ba kowace irin amana a ƙasar nan, wajibi sai an kai shi asibitin mahaukata, likitan mahaukata ya yi bincike na ƙwaƙwalwa akan ƙwaƙwalwarsa, an tabbata ina da hankali kafin a bashi. Amma yadda ake tafiya yanzu, in ba a yi wannan ba, to magana ce ta kowa ma zama mahaukaci.
A Najeriya?
A Najeriya gaba ɗaya, tunda idan shugabanni mahaukata ne kuma mutane suka yi su mahaukata akan shugabanci, to yanzu ka ai an ce sallah da kaliman take ɓaci. Idan liman irab kanuwa za aka ce a ce subhanallahi, idan ya kasa gyara, a ɗauko wani daga baya, ko da ɗansa ne ko jikansa, a ce shi ya gaba i gyara mana sallah. Idan wani ba samu, kaga duk an zama wato ba wanda ya iya sallah kenan. Shi ko duk wanda ya iya sallah ai liman ne, duk wanda iya mulki ai babban shugaba ne. Saboda haka wajibi ne mu nemo waɗanda suka san kabili da ba'adinan mulki da adalci irin na Allah, mu zo mu kusanta abin da Allah ya ce mu yi, wanda in mun yi za mu kuɓuta a gurin Allah, mu kuɓuta a gurin bayin Allah.
Su fa waɗanda ba sani ba ƙabali da ba'adin.
To wanda ba sani ba, ya za ka yi da su? Sai dai su zama biya, kana yi suna gani har su iya. Ai magana ce ta ai in ba mai koyarwa, to in ba gwani, to mai koyon, wato gwanin ma sai ƙare. In ba mai koyo, to gwani ma sai ƙare. Saboda in gwanin ya mutu, mai koya bai koya ba, to ya za a yi? Ai magana ce yanzu duk abin da muke yi ɗin nan, ai ba wahayi ake sako ba. Zama da kakanninmu da iyayenmu da sauran mutanen da suka fi mu da masu ilimi iri daban-daban muka ɗankafa da shi, muka yi imani da shi, muke yi. Yanzu malaman sun gaya mana abin da muka yi da shi, su ai ba shi ba sa yi, amma mun yi imani muna yi. Shi sa muke ta faɗakar da su, fa zakir fa inna zikra tanfa al-mu'minin. Kuma annabi ya ce ballighu anni walau aya, ko aya ɗaya ka sani ka sanar. Ai hikima ce ta Allah, aka zo daga baya aka tsara alkur'ani, aka ba da shi littafi ta yadda in ma mahaddata sun ƙare, to ƙur'ani ba zai ƙare ba. Kafin ka je ka rusa wancan ko ka sa a matsayin wani ya daɗa fitowa, ko in su burjik sun fito. Kuma ka je game da Allah akan wanda ka sa a cikin masan, ka ga abin da Allah zai maka. Saboda na yi imani irin abin da yake bayyana a yanzu a duniya, musamman duniyar mu ta Najeriya, mafiya yawan 'yan Najeriya, musamman masu mulkinta, ba su yi imani da Allah ba, balle tashin kiyama. Su dai sun ga ana mutuwa kurum, amma me zai biyo baya baya tunanin su. Dan da ina tunanin su, in ka tara tiriliyan ko tiriliyan ko tiriliyan ko tiriliyan ko ma nawa ne, to ka yi mai da su, ka kai su ina? Binne ka fa za a yi. Kaga an binne uwarka ko ubanka ko kakanka ko kakarka ko abokinka ko ɗanka ko jikanka. To kai ɗan waye, kai waye kai da ba za a binne ka ba? In an binne ka da kuɗin za a binne ka, su da kuɗi aka binne su. Kuma inda kai imani za ka haɗu da Allah, za a yi tashin kiyama, a yi hisabi, a sa ka a wuta a kan sata. Yau su za ka yi tunanin wannan abu me a duniyar nan za ka ci, za ku saka shi da abu ni'imar Allah a lahira. Duk abin da za ka yi, wani abin jin daɗi ko wani konboy, wani menene, wani jirgin ruwa, wani wata ƙila jirgin ruwan da kake cewa ba za su sha, wata ƙila shi ne dalilin ajalinsu, wanda sai a cikin ruwan Allah ya sa zai mala'ika mutuwa zai ɗauki ransu. Duk wani abu ne wanda yake, duk wani abu sai mutum ya ta kokawa ina so yi, ashe kuma ajalinsa da yake kai shi wurin. Saboda haka magana ce mu alhamdulillah, mu tun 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 ni Abdulkarim Ɗayyabu tuni na tattara kayana gaba ɗaya na tare a gidan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma da yawa duk fatan duk mutumin kirki ne masa fatan Allah ya sa ya tafi tare da ni akan duk irin wannan abubuwan da yake ƙoƙarin faɗakar da kuma Allah ya sa mu yi tare, mu gama tare, mu yi kyakkyawar rayuwa, mu gama da duniya lafiya, mu yi cika da imani, mu sadu da Allah salin alin.
Allahumma amin. Akwai batu na shakkun da al'ummar Najeriya suke dangane da batun gyaran Dodan Barracks.
Da kuma gidan mataimakin shugaban ƙasa da ke jihar Lagos. Me za ka ce akan wannan batu?
Waye isar da dole barar ɗin ma? Ai dai ta gwamnati tarayya ce ko? To waye ba wa Lagos ɗin? Ba ka sani ba? Buhari. Ka je ka bincika. Yawancin abubuwan ai abu ne wanda yake na san taɓuwa. Kasan dai Buhari sai da ya kasance a wani lokaci da ya shiga wani irin yanayin rashin lafiya, yi watanni bai dawo, kwana 105. Ai ga wani su ma suka yi sunansu Jibrin daga Sudan. Ni da nake zama da shi mai magana, shi mai magana, wani abubuwan ma ina faɗa ya ci gaba da ƙara samu shi ne da shi ba Jibrin ɗin ba ne, Buhari ne. Amma abin da ya fi mamaki a gare ni shine da irin wannan yanayin rayuwa ya zama karɓan kifi daga ruwa ya faɗa wuta. Yanzu saboda Allah, ni a tunanina, yaushe zan taɓa mafarkin Buhari na sani tun 1980 80 wani abu, aƙalla 1984 zuwa shekara kusan 40 kenan, a ce shi ne zama abin da ya kasance ya yi, ya ce sai ya ɗauko wanda yake gurɓatacce ko kuma gungun ɓarayi ya kewaye kansa da su, kuma sai abin da suka yi, hatta wanda ya zo tara an ɗaure su akan sata tun daga gwamnoni zuwa waɗansu mutane an sake su, kuma sannan a zo a ce wai za a yi mana duk irin wani abin da ake yi, kuma ka ɗauka cewa in wani ya zo kuma bai yi musu komai ba, ka ɗauka shi ba ci gaba zai da ɓatawar ba. Saboda haka abubuwa ne na cewa kamar yadda ba shi ke cewa daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Shi Bola Tinubu ya ga abin da Buhari yi ba a yi masa komai ba, shi kuma ike ganin shi ma kamar duk abin da yi ba abin da za a yi masa. To wata irin lokaci ne bai yi ba. Dan shi tsarin Allah, inna rabbaka labil mirsad ne, sarki na baka rata ne. Idan shi sai a lokacin sa Allah zai yi irin duk abin za a yi tun daga kan kowa zuwa kansa. To kaga wataƙila shi da kawo dalili abin ya cika na ka'idar wa'adin lokacin da Allah ya ware. Saboda haka magana ce na cewa ya kamata mu yadda cewa dai wannan hanyoyi da ake bi ba su ne hanyoyin da Allah yake so abu da su na mulki ba. Abin da Allah yake so a yi adalci, kuma adalci ne akan kowa da kowa, akan kowa da komai. Saboda haka muke ganin duk wani abu za a yi magana a kai yanzu, magana ce na cewa ina mutanen kirki, ina mutanen DSS, ina su Malam Nuhu Ribadu, ina su Farida Waziri, wani irin role za su iya play a daidai gwargwadon ikon su, su taimaka wa wannan gwamnati daga tun ta kuɓuta daga irin waɗansu matsalolin da take nema ta jefa kanta ko a jefa ta, ko kuma ta ci gaba da shi akan abin da tartara. Mu ga cewa su kuma su tunanin ina iri irinsu, su ga cewa ya za su yi grooming ɗinsu, zo su yi tunanin me ya ɓaci, ya za a gyara. Tun da tsarin Allah ko da yaushe ina ba da dama cewa a shiru taubaci shine annadamu alama fata wanda ya ta Allah ya ula ila zambi, shine sharaɗin duba, ka yi nadama daga irin abin da ka yi a baya ba daidai ba, ka ƙudiri niyyar cewa ba za ka kuma yin irin wannan ba. To kaga in Allah ya ga dama sai ya yafe maka, kuma i baka duk irin damar da ta kamata i maka jagora har zuwa ga nasara. Shine mu muka dogara da jagorar Allah. Allah ya mana jagora, ya ba mu ikon yin duk abin da yake so kamar yadda Annabi ya koyar, mu gyara duk rayuwar al'ummar ƙasar nan tamu gaba ɗaya da ma al'ummar duniya baki ɗaya, gwargwadon abin da za mu iya yi, gwargwadon abin da ya ba mu ikon mu yi.
To, Allahumma amin, muna godiya.
Ina na gode.